Wato mutane da dama suna tambayar ya za su fara samun kuɗi online. So akwai hanyar da za ku iya samu ba tare da kun yi investing ba, ba tare da kun saka kuɗinku a wani wato platform ko wani website ko wani dai others abu da zai iya wanda za a ce kun yi depositing ba. So akwai hanyoyi da dama za ku iya samun kuɗi ba tare da kun saka ko sisi ba. So za ku iya mallakar kuɗaɗe ba ta wato wani abu, za ku iya mallakar sama da 100,000, 200,000 a cikin wannan method ɗin. So za ku iya samun wannan da wannan da wannan da wannan. So duk za ku iya samun su a cikin wannan hanyar. Kai tsaye, domin sanin yadda za ku yi, wato mu shiga cikin kai tsaye mu gani.
Masu bin ma wannan channel ɗin, wannan bidiyon zai taimaka muku ta yadda za ku samu kuɗaɗe ta hanyar online a cikin wannan kamfanin. Kasancewar new members suna shigowa a ciki, so kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu. Kai tsaye abin da za mu shiga cikin bidiyon domin fahimta.
Guys, kamar yadda na yi muku bayani a baya shine yanzu zan sake muku bayani a kai. Kasancewar wato za ka iya samun kuɗi a cikin online ba tare da ka sa ko sisi ba a cikin online space. So amma akwai matakan da ya kamata ka cike before ka fara yin hakan. So hanyoyin su ne za mu tattauna a kansu, ko in ce za mu yi muku bayani akan yadda za ku yi domin ku fara samun kuɗi ba tare da kun saka ko sisin ku ba. So akwai hanyoyi guda biyu da za ku ya kamata ku fara sani before mu fara shiga cikin bidiyon nan. Wato idan muka shiga cikin ChatGPT muka tambaye shi cewa wa'inne hanyoyi ne, menene ke kawo maka kuɗi online? Kamar yadda na yi muku bayani akan OpenAI, kuma na yi muku magana akan wato sauran AI waɗanda suke taimaka mutane da za su fara samun kuɗi. So wannan zan yi muku amfani da ChatGPT ne domin ku san cewa shi kanshi yana da amfani. So zan iya tambayar shi how to make money, so how to make money online free. So za ka iya tambayar shi ya zo sannan ya baka amsar yadda za ka fara samu. Idan kuka lura, farko me ya fara kawo muku? Ya fara kawo muku cewa abin da za ku fara yi, za ku iya ƙirƙirar freelancing company domin ku fara aiki da shi, ko kuma ku riƙa kasance ɗaya daga cikin client nasu. Abu na biyu, za ku iya samun kuɗi ta hanyar online survey and market research haka. Sai abu na uku, za ku iya samun kuɗi da affiliate marketing. Sai kuma abu na huɗu, za ku iya samun kuɗi ta hanyar sell product. So wannan in 2025 kenan hakan ta kasance. So wannan bayanin da nake son in muku, za mu tattauna ne akan wato abin da ya shafi na farkon nan freelancing, da kuma na uku nan abin da ya shafi affiliate marketing da kuma sell product. So abu na farko da za mu tattauna akan shi shine freelancing company. Sai abu na biyu, kamar yadda muku bayani, affiliate marketing. So ga kai ɗan Najeriya, ta yaya za ka fara samun kuɗi ta hanyar affiliate? Akwai hanyoyi da dama da ake samun kuɗi ta hanyar affiliate, kamar irin su Amazon KDP da sauransu, affiliate na seller.co, da kuma irin su na Export Naira, da kuma irin sauransu dai da sauransu da sauransu. So a yanzu still za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi wato affiliate marketing, domin freelancing za mu ɗauke shi mu ɗora shi ne a mataki na biyu ko a mataki ma na uku. Za mu yi amfani da affiliate, za mu yi amfani da sell product. So sell product shine wato abin da ake kira da sai da kayanka kenan. Idan kana da skills, ka ƙirƙiri wani abu wanda za ka iya saida shi, so za ka iya creating ɗin course akan shi ka saida shi, shine sell product. Ko kuma ka yi kana da wato product wanda za ka iya saida online, kamar kana da wani company, za ka iya yi mai wato website wanda za ka iya ɗora product ɗinka a ciki wanda mutane za su iya zuwa su saya a cikin online space. Sannan haka zalika muna buɗe website ga wato 'yan kasuwa da kuma waɗanda suke so a buɗe musu kamfanunuwa haka ta cikin website haka, har ma da application. So for now za mu yi amfani da wato abin da ya shafi affiliate marketing domin fahimtar mutane. So wannan sell product ɗin, kamar yadda na yi muku bayani, ya ƙunshi abubuwa da yawa da yawa, don za mu yi abin nan ya fi affiliate ɗin nan wato nisa, don idan muka hau kan wannan, aƙalla a cikin sell product ɗin nan za mu iya yin course sama da biyar ma, sama da shida, sama da 10 ma za mu iya yi in muka tashi. Saboda sell product, digital product ya ƙunshi abubuwa da yawa ne. So menene affiliate marketing? Affiliate marketing shine kamar in ce za ka anshi kaya wurin wani ne da niyyar wato ka yi mai kasuwanci. Idan ka yi kasuwanci ka saida mai, idan ka saida mai, wato ya baka percentage a ciki wanda kai ma za ka iya samun wani abu. Kamfanunuwa yawanci Na online suna da tsarin affiliate marketing. Idan muka duba irin su Upwork, Fiverr da sauransu, abin da ya shafi selar.com da na yi muku bayani a kai, so za ku ga dukansu ba waɗanda ba su da affiliate a cikinsu. Sai dai affiliate ya bambanci gida-gida. Akwai affiliate na kamfani wanda za ka yi, akwai kuma affiliate wanda za ka yi na product ɗin wani. So ya ƙunshi hakan. So for now mu za mu yi amfani da affiliate wanda ya samu ya ƙunshi product ɗin wani. So kasancewar mutane da dama ba su wayi affiliate marketing ba sosai da sosai, akan iya cewa za a yi muku wani webinar, za a yi muku wane ne, a zo duk abun ma a rasa fahimtar da ku yadda za ku gane. Hakan ya sa ne wannan bidiyon, so domin na wayar da kan mutane akan hakan. So affiliate marketing, idan ka ce za ka yi shi, ba wai ka zama affiliator ɗin ba ne ba sai har ka tabbatar da cewa eh, lallai ka cancanci zama affiliator ɗin. Ta yaya za ka san ka cancanta zama affiliator? Wai an zo an haɗa ku a group, an tallata muku course, an nuna muku shine wanda zai koya muku kaza. Sai kuka kasance kun sai course ɗin, amma ba a nuna muku yadda za ku yi generating ɗin traffic ɗinku ba, ko kuma in ce ba a koya muku yadda za ku yi boosting ɗin traffic ɗin, wato product ɗin da aka baku affiliate ɗin shi ba. So that means an yi aikin banza kenan. So kun ga wannan abu ne mai mahimmanci wanda ya kamata ku sani akan shi. Abu ne wanda ya kamata mutane su mai da hankali akan shi. Za a zo ana ce muku ku yi affiliate, ku yi waye, ku yi waye, so amma ba za a yi muku bayani yadda za ku gane ba a cikin wannan al'amarin. Kowa ya tashi kawai burin shi ya ƙaru da ku ne. Iyakaci a shiga group kawai a yi muku wasu 'yan jawabai jawabai a ciki. So kasancewar hakan ya sa na ga cewa ya kamata in yi muku bayani dalla dalla domin ku fahimta. Hallau ni ba zan yi wani abu wai don a ce iya ko kuɗin da za ku bani ko wani abu ba ne. Zan yi abun ne because of ina so in taimaki mutane domin su fahimci yadda rayuwa take, sannan in koya muku abubuwa masu yawa. Sanin kanku ne cewa lallai mutum idan aka ce ana ɗan bashi wani income, zai fi jin ƙwarin gwiwar ya ga ya yi muku wato ya ga ya yi muku wani abu wanda za ku yi amfani da shi kuma za ku ji daɗin shi kuma. Kasancewar hakan ne ya sa ne wannan. So akwai group da muka buɗe na wato affiliate marketing, affiliate marketers waɗanda za su zama partners ɗinmu, wanda za mu yi abun nan ɗinsu, za mu yi guidance ɗinsu. So kasancewar hakan ya sa muka maida duk wanda zai shiga cikin group ɗin, so za mu iya abun nan ɗin shi, za mu haɗa shi da affiliate link na wato aƙalla product guda uku. Kun gane? Aƙalla course guda uku za mu haɗa mutum da shi wanda zai iya samun kuɗaɗe da su ba tare da an yi abun nan ba. Sannan za mu nuna muku yadda za ku yi boosting ɗinsu. So duk za mu koya muku wannan, yadda za ku yi boosting ɗinsu da sauran duk wasu abubuwa yadda za ku yi ku ƙaru da su. So wannan abun na da matuƙar muhimmanci in dai kana so ka san yadda za ka fara samun kuɗi online. So ba wai iya kamfani ɗaya za mu tsaya ba ne ba, za mu tsaya, za mu shiga kamfanonuwa da yawa ne, kuma kowane kamfani daga ciki za mu ba ku affiliate ɗin shi, sannan za mu nuna muku yadda za ku yi wato boosting ɗin traffic har ku samu masaya, wato client waɗanda wannan kenan, waɗanda za su zo su yi purchasing ɗin course ɗinku kuma ku samu kuɗi ba tare da ku yi ta shan wahala ba haka nan da a ciki. So kasancewar duk wanda ke da ra'ayin shiga cikin account, cikin group ɗin, domin koyar da abin yake, so ba wani abu bane za ka bada daga course ɗin da za mu ba ku da kuma wato abun nan ɗin da za mu yi muku a group ɗin da za mu saka da ku, mu riƙa kawo muku news, mu riƙa koya muku abubuwa masu muhimmanci. Duka abin da za ku bada ₦2,000 ne ga kowa. Course ɗin kuma zan sa mai farashin da kowa zai iya ƙaruwa da shi. That means a wata za ka iya mallakar sama da 100,000 in ka so kenan a ciki. So wannan abun kuma I'm very sure a kai, kuma na tabbatar muku da hakan, kuma na tabbata insha Allahu za ku ji daɗin shi. So saboda haka ku biyo mu a baya a bidiyon mu na biyu domin in koya muku yadda za ku buɗe ɗaya daga cikin kamfanonuwan da za a iya ba ku affiliate a cikinsu, wanda za ku iya wato in kun buɗe kawai za ku turo mana mail ɗinku mu ba ku affiliate, sannan ku je ku yi wato tallata, sannan kuma mu koya muku yadda za ku yi boosting ɗinsu a cikin sauƙi. So akwai wa'innan online space, wato akwai abubuwa da yawa waɗanda za mu yi muku bayani a kansu. Duk wannan abun da ChatGPT ya karanto muku, wannan abun AI ɗin nan kenan. So dukkansu za mu yi muku bayani a kansu. Shi yasa na fara muku da number 3 domin shi ya fi kowane sauƙi daga cikin wa'innan abubuwan da kuke gani. So duk ya fi kowane sauƙi. Amma insha Allahu za mu yi muku bayani step by step. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin ku samu abun nan. Kasancewar ka kasance wannan farkon zuwan ku ne a wannan YouTube channel ɗin, kada ku manta ku yi mana sharing, ku yi mana like, ku yi mana comment domin mu ƙaru. Amma most especially ku yawaita yi mana sharing domin hakan zai sa mu ji daɗin ƙara muku irin wa'innan abubuwan. Sannan ga mai buƙatar shiga cikin wannan group ɗin, mun ajiye lamba a gefen bidiyon nan. Za ka iya mana magana ta private mu sa ka a group ɗin ka yi mana payment. So kai tsaye kawai shi kenan kawai an gama.
So ka biyo mu ta WhatsApp domin samun ƙarin bayani akan wannan. So Allah ya taimaka kuma ya ba mu sa'a da rabo mai amfani. Mun gode, sai idan kun biyo mu mun ji.
Cewar wa'inda ba su san YouTube channel ɗinmu ba da kuma wato abun nan ɗinmu, so za ku iya shiga cikin browser ku yi searching da abin da ya shafi Hausa Tech, ko cikin YouTube channel ɗinku ku yi searching ɗin Hausa Tech. Kuna shiga, muna sakin over project wanda za su ba ku da za ku iya making ɗin wani income a cikin online kamar yadda kuke gani haka. So a haka aka sannan muna koyar da ilimin cyber security duk a cikin wannan wato wannan abun nan kenan. So kada ku manta da yi mana share, like and subscribe a cikin wannan YouTube channel ɗin. Kana tsaye kana searching, kawai ka danna kan button ɗin subscribing, ka danna mana kan subscribing. So kai tsaye kawai kana dannawa, shikenan, za a riƙa sanar da kai bidiyo da zarar mun ɗora. Okay, so mun gode, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mun gode.